Hausawa kan ce rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Kamar da yadda ake ta alƙawartawa ake sa ranar 20 wato 9 May, wato ranar 29 ga watan Mai, domin rantsar da Abba Kabir Yusuf zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano da kuma sauran wato gwamnoni da aka zaɓa a Najeriya, uwa uba da ma gwamnatin tarayya ɓangaren shugaba Muhammadu Buhari da Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Tuni za a iya cewa ranar ta zo, kuma tuni ma a jihar Kano ana ci gaba da walima da kuma shirye-shirye domin kwanan da awoyi kaɗan wanda ba su wuce ƙasa da awa 10 ba ake sa ran Abdullahi Umar Ganduje zai yi mubaya'a ya kuma mika mulki ga Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP. Sai dai kuma mutane da dama ne ko kuma aka ci gaba da kiraye-kiraye ga wato zababben gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, kuma ana masa wasu kira na musamman wanda za a iya cewa a yau akwai abubuwa guda biyu da suka faru a jihar ta Kano. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo inda muke kawo muku sharhi dangane da yadda batun miƙa mulki a jihar Kano ke ci gaba da ɗaukar hankulan mutane. Musamman ma gayyatar nan da sarki wato aka yi wa Sarki Sunusi, wanda Abba Kabir Yusuf ɗin ya aika takarda ta musamman domin gayyato Sarki Sunusi Lamiɗo Sunusi domin zuwan sa bikin wato rantsar da shi, wanda ake ganin wani abu ne mai matuƙar muhimmanci zuwa Sarki Sunusin. Kanawa dai na ci gaba da nuna wato goyon bayan su game da Abba Kabir Yusuf ɗin, yadda ya samu nasara da kuma yadda ake tunanin ana kyautata masa zato a wannan mulki da zai yi a wannan shekara. Kuma za a iya cewa bayan waccan gayyata da Abba Kabir Yusuf ya aike da wato Sarki Sunusi Lamiɗo Sunusi, a yau dai da yammacin nan Sarki Sunusin ya sauka a jihar Kano, inda kuma tuni yanzu ana ci gaba da wato gaisuwa ta musamman inda Kanawan ke ci gaba da wato shewa da kuma murna shigowar Sarki Sunusin. Tamkar dai shine sarkin na Kano a yanzu haka. Inda ba ku manta ba, gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje a shekarun baya ita ce ta yi wa Sarki Sunusi Lamiɗo Sunusi murabus, wanda kuma daga bisani aka ɗauke shi aka yi jihar Kaduna da shi. Wannan shine babban dalilin da ya sa za a iya cewa ya ƙara wa Sarki Sunusi Lamiɗo Sunusin masoya a jihar Kano, musamman ma an cire shi ne daidai lokacin da al'umma ke son sa. Sai dai kuma ana ganin lamari ne na siyasa da kuma shiga lamarin siyasa na wato ya janyo wa Sarki Sunusin. Ya zuwa yanzu kuma kiraye-kirayen da ake yi wa Abba Kabir Yusuf shine ya dawo da Sarki Sunusi Lamiɗo Sunusin kan waccan kujera tashi. Duk da yake dai wasu na ganin cewa ba lalle ne wancan al'amari ya tabbata ba. Sai dai kuma akwai alamomi da ke nuni da cewa har yanzu akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin Abba Kabir Yusuf ɗin da kuma Sarki Sunusi Lamiɗo Sunusin. Ana dai ganin tun a wancan lokaci yana nuna goyon bayansa ga jam'iyyar ta NNPP kuma ɓangaren na Kwankwaso. Tuni da za a iya cewa shiri na ci gaba da kammala, kuma nan da 'yan awanni Abdullahi Umar Ganduje zai miƙa mulki ko kuma zai yi mubaya'a ga Abba Kabir Yusuf ɗin zababben gwamnan jihar Kano. Kuma gobe za a iya sa ran wato ranar 29 ga watan Mai za a tabbatar da yin wannan bikin rantsuwa. Tuni dai aka fara shirya wurare da za a yi wannan biki,